فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 156 a bitar littafin al-Imam al-Bukhari da muke gabatarwa, wato littafinsa mai suna al-Adabul Mufrad. Muna roƙon Allah ya masa gafara da rahma. Za mu karanta da kuma sharhi akan hadisi na 704 zuwa hadisi na 706, wato shafi na 228 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan lokacin amsar addu'a da yake ranakun Laraba. A ranakun Laraba akwai wani lokaci da Allah Maɗaukaki yake karɓa addu'an bayi, ne sa'atul ijaba fi yawmil arbi'a. حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا سفيان بن حمزة الأسلمي قال حدثني كثير بن زيد الأسلمي عن عبد الرحمن بن كعب الأنصاري، حديث عبد الرحمن بن كعب قال يتي سمعت جابر بن عبد الله، ناجي جابر بن عبد الله الأنصاري صحابي النبي صلى الله عليه وسلم، يقول جابر ينا بعد الأباري يتي دعا رسول الله في هذا المسجد، manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi addu'a a wannan masallacin, wato a garin Madina kenan. Sai ya kira sunan shi Masjidul Fathi. Haka ake kiran sunan masallacin, Masjidul Fathi, wato masallaci yana daga cikin masallatai da suke garin Madina. Yana da sunaye kamar guda uku. Ana kiran shi Masjidul Fathi, Masjidul Ahzabi da kuma Al-Masjidul A'la. Waɗannan sunaye guda uku duk na masallaci guda ne. Akwai sharhin Al-Adab al-Mufrad da ake kira Fadlullahi Samad fi Tawdih al-Adab al-Mufrad a juz'i na 2 shafin 174. Mai littafin ya ce huwa al-murtafi ala qit'atin min jabal Sila' fil Maghrib. Akwai wani tudu, akwai wani tsauni da yake garin Madina ana kiran shi Sal'u, yana garin Madina. To a jikin wannan tsauni Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a din. Kuma akwai masallaci a gurin wanda har zuwa yau ana kiransa Masjidul Fathi, yus'adu ilaihi bi darajatayn shimaliyya wa sharqiyya.
Masallacin yana sama, saboda haka dole sai an hau matakala. Yana cewa ta arewa, ta gabas da arewa. Wa huwa al-muradu bil masjid al-fath inda al-itlaq. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a a wannan masallaci, ana ce masa Masjidul Fath. Yayi wannan addu'a yawmal isnain wa yawmal sulasa'i wa yawmal arbi'a. Yayi wannan addu'ar a ranar Litinin da ranar Talata da kuma ranar Laraba. Fastujiba lahu, sai aka amsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'arsa baina salatayn, a tsakanin salloli guda biyu, min yawmil arbi'a, a tsakanin salloli guda biyu na ranar Laraba. Kaga Jabir ya ba mu labari wani abu da ya auku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi addu'a, ya faɗi gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'an nan. Ya jera kwanaki uku yana addu'a ne, Litinin, Talata, Laraba. Amma Allah ya amsa masa addu'ansa a ranar Laraba. Walam yanzil bi amrun, shine qala Jabirun, sai Jabir ya ce saboda haka walam yanzil bi amrun, babu wani al'amari da ya taba saukowa gare ni, muhimmun, wani al'amari muhimmi, ga'ibun wato shadidun, wani al'amari mai tsanani muhimmi da ya sauka gare ni, illa tawakhaitu tilka sa'a, face na yi ƙoƙarin kiyaye wannan lokacin, daidai wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya amsa masa addu'a, ni ma sai ina kiyaye daidai wannan lokaci. Idan wani al'amari muhimmi mai tsanani ya sauko gare ni, sai in roki Allah a daidai wannan lokaci. Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith wal Athar, a juz'i na 5 shafin 165, ya ce abin da ake cewa tawakhaitu shay'a, atawakhahu tawakhiyan idza qasadtu ilayhi. Ko da ya ce illa tawakhaitu tilka sa'a, face na doshi, na yi nufin wannan lokaci. Wato idan wani abu ya tsananta ga Jabir, Jabir yana da wata buƙata da ta same shi, buƙata mai tsanani, yana so ya roki Allah game da wannan buƙata. Jabir ce sai in doshi wannan lokaci, qasadtu ilayhi, shine tawakhaitu tilka sa'ati, wato sai in doshi wannan lokaci in roki Allah a daidai wannan lokaci. Fada'autu Allah fihi, sai in roki Allah game da wannan abin da ya sauko gare ni, bainas salataini, a tsakanin salloli guda biyu. To waɗannan salloli kenan ya faɗa mana ranar ita ce ranar Laraba, ya ce tsakanin salloli guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mishi. Sheikh Hussein Al-Awaisha mai littafin Sharhu Sahih Al-Adab a juz'i na 2 shafi na 380 ya ce waɗannan sallolin guda biyu su ne az-zuhr wal asr, tsakanin sallar azhar da la'asar ta ranar Laraba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, Allah ya amsa masa. Saboda ka Jabir sai yana kiyaye, idan yana da buƙata sai ya nemi, sai ya roki Allah tsakanin sallar azhar da la'asar ta ranar Laraba, saboda ya taho a wasu riwayoyin hadisin. Kuma yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma at-Tabaqat al-Kubra na Ibn Sa'd, yana mujallal na farko shafin 73. Bayaninsa ya zo a cikin sharhin al-Adab al-Mufrad wanda ake kira Rashul Barad na Sheikh Luqman As-Salafi, yana shafin 392. Yace yawmal arbi'a, wato ranar Laraba, fi tilka sa'ati, a daidai wannan lokacin, fada'autu Allah, wato ya ce fada'autu Allah fihi baina salatayn yawmal arbi'a, sai in roki Allah game da wannan abu da ya sauko gare ni a tsakanin salloli guda biyu, wato sallar azhar da la'asar, yawmal arbi'a, a ranar Laraba, fi tilka sa'ati, a daidai wannan lokacin, idan har na yi, illa araftul ijaba, face sai na ga, sai na san Allah ya amsa ne. Wato tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya amsa masa wannan addu'a, Jabir Sai fahimtarsa ta bashi idan yana da buƙata ya roki Allah a daidai wannan lokacin. Saboda haka idan al'amari ya sauko gare shi, Jabir sai ya jira Laraba tsakanin azahar da la'asar. Jabir ya ce idan dai har na roki Allah, illa araftul ijaba, zan san cewa Allah ya amsa ne. Kaga ya tabbatar shi ma yana samun ijaba kenan idan ya roki Allah a daidai wannan lokaci. To wannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana mujallad na 3 shafin 332. Har yanzu da ya taho min tariqi Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik, wanda ya kawo hadisin a nan, shi ya rawaito shi daga Jabir a littafin al-Musnad. Abdurrahman bin Ka'ab ya ce haddathani Jabirun, Jabir ya ban labari, wato ya'ni Ibn Abdullah, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam da'a fi masjidil fath salasan. Wannan shine hadisin al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a masallacin al-Fathu na kwanaki uku, sai ya ƙirga su yawmal ithnain wa yawmal sulasa'i wa yawmal arbi'a, ranar Litinin, ran Talata, ran Laraba. Sai Jabir ya ce fastujiba lahu yawmal arbi'a baina salatin, sai Allah ya amshi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Laraba a tsakanin salloli guda biyu. Fa'urifa al-bishru fi wajhihi, sai aka gane albishir a fuskar manzon Allah, wato aka ga alamar albishir a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun ga alama Annabi yana cikin farin ciki saboda ya tabbatar Allah ya amshi addu'ansa. Jabir ya ce to falam yanzil bi amrun muhimmun galizun, galizun saɓani yadda ya taho a nan ga'ibun, babu wani al'amari wanda ya taɓa saukowa gare ni, al'amari mai kauri, al'amari mai tsanani, illa tawakkaitu tilka sa'a, face na doshi wannan lokacin. Fa ad'u fiha, sai in roki Allah a cikin wannan lokacin, fa a'rifu ijaba, kuma sai ina ganewa Allah ya amshi addu'ata. Hadisin yana littafin al-Imam al-Bazzar, haka ne Ibn Abdul Barr ya kawo shi a littafin at-Tamhid da isnadin da ya taho cikin al-Adab al-Mufrad, yana mujallad na 19 shafin 200. Haka nan al-Imam al-Baihaqi a Shu'abul Iman yana hadisi na 3874. Wannan hadisin yana buƙatar matsaloli guda shida kafin mu tsallake shi. Yana buƙatar bayani akan matsaloli guda shida. Matsala ta farko, wato yanda abin ya auku shine kafirai sun haɗa kai don su ga bayan musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yaƙin Badar, yaƙin al'uhud, manzon Allah duk yana tsallakewa, sai suka ga ya kamata su haɗa ƙarfi su ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da musuluncin gaba ɗaya, wanda shine dalilin gazwatul Khandaq, yaƙin da ake kira yaƙin al-Khandaq, wanda aka yi shi a shekara ta 5 a watan Shawwal, watan karamar sallah, shekara ta 5 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira yaƙin al-Khandaq. Littafin Al-Hawi al-Kabir, malamin ya ce ijtama'a Quraishin fi 4000, Quraishawa suka hada mayaka 4000, fihim 300 farasin. Daga cikin mayaka 4000 ɗin nan akwai mutum 300 duk suna da dawakai. Wato a wannan zamani idan aka ce akwai dawakai in za a tafi yaƙi, to yaƙin an masa shiri. Wa 1500 ba'irin, sannan akwai raƙuma 1500, akwai dawakai 300, akwai raƙuma 1500. Qurayshawa su kaɗai an samu sojoji 4000, wanda Abu Sufyan min Harbin shine jagoransu. Wastagdaw al-araba, kuma suka nemi Larabawa duk su ba da gudunmawarsu.
Saboda haka sai aka samu kabilu da yawa waɗanda suka ba da haɗin kai, suka turo taimakonsu. Faja'ahum al-ahzab min al-qaba'il hatta istakmalu 10,000. Su dai Qurayshawa 4,000 ne, amma sai da aka samu 6,000 daga sauran kabilu, wanda adadin ya haɗe ya zama 10,000. Kabilu daban-daban waɗanda duk sun ba da haɗin kai, hatta daga Yahudawan Madina an samu Banu Nadir, waɗanda su ma sun ba da nasu gudunmawa. Saboda haka sun taho Madina, suka yi wa Madina ƙawanya, suka zagaye ta. Wannabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu min almuslimin, shi ko annabi da musulmai a wannan lokaci 3,000 rajulin, mutum 3,000 ne. Fa 10,000 za su yi fada da mutum 3,000, kuma an riga an taho har Madina. A ga wannan sai dai taimakon Allah kawai. Wanda ƙawanyar da suka yi wa Madina ya ɗauki sati uku, sati uku suna zagaye da garin Madina. To kafin nan Salman al-Farisi ya ba da shawaran a tona wani babban rami wanda za a zagaye garin Madina da shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan shawara. Fa ajma'atil muslimun wa hafaruhu. Saboda haka musulmai suka haɗu aka tona wannan rami, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, ana tona, ana jidon ƙasa, ana fitarwa, da Annabi yana tare da su. Sai da suka samu kwanaki 6 ana wannan tono. Haka aka tona rami gewayen Madina saboda kada sojojin su samu damar kutsowa da sun iso, wannan ramin zai dakatar da su. Aka ɗebi mata da yara aka ɗora su akan tsaunuka. Saboda haka anan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya wannan addu'a din, kamar yadda Jabir yake faɗa, wannan lokacin ne manzon Allah ya addu'a. Kaga al'amari ya tsananta ga Annabi da musulmai, ana neman taimakon Allah. Saboda haka Annabi ya jera kwanaki 3 yana roƙon Allah, sai a ranar Laraba Allah ya amshi addu'a, sai aka ga fuskar manzon Allah tana murmushi. Saboda haka hankalin sahabbai ya kwanta, musulmai suna albishir. Duk inda kaga musulmi yana albishir, Allah ya aiko mana wato alama za mu samu nasara. Suna cewa alhamdulillahi mau'ida sidiqin. Manzon Allah ya ce musu Allah ya min alkawari zai ba mu nasara. Sai musulmai na cewa mu ne wa Allah godiya saboda wannan alkawari na gaskiya da ya zo gare mu. Wa'adana an-nasra ba'da al-hafri. Bayan ma cewar wannan yaƙin musulmai za su ci nasara, har ma Allah ya ƙara musu da cewar Daular Farisa da Rum ma za ku yi nasara, wanda su ne mafi ƙarfin dauloli a duniya a wannan lokaci. To wannan kalma ta sa musulmai suna ta farin ciki, sai munafikai kuma suka zaga suna cewa Allah ta'ajabun, yanzu ba ku mamaki. Munafikai waɗanda dama suna cikin musulmai amma ba wai da zukatansu ba ne. Saboda haka idan sun dan matsa sun haɗu da juna ya ce baka mamakin Muhammadu, ga kafirai sun zagaye mu ko ba haya mutum bai iya zuwa, yanzu yana cewa wai Daular Farisa ma da Rum za mu samu mu kwaci kanmu yanzu ma. Ina ake magana Daular Farisa, in ji munafikai. Ya'idukumul batil, yana muku alkawarin ƙarya. Wa yukhbirukum annahu yubsiru min Yathrib, yana ba ku labari wai yana nan Madina gashi yana hangen da wato fadar Kisra da fadan Kaisar, yana hange daga nan Madina. Wa annaha tuftahu lakum, cewa za ku samu nasara. Wa antum innama tahfiruna al-khandaqa min al-faraq. To idan gaskiya ne, me yasa kuke tona rami za ku zagaye Madina? Ai da ba za ku tona ba, sai ku zauna haka. La tastati'una an tabruzu lil qital, ai kuna tona rami ne don ba za ku iya fita ai, ba za ku iya tunkarar kafirai ayi fito na fito ba. Shine Allah ya saukar da suratul Ahzab gaba ɗayanta, aya ta 12. Wa iz yaqulu al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Lokacin da munafikai da waɗanda cikin zukatansu akwai ciwo suke cewa alkawarin da Allah da manzo suka yi mana durudin mu suka yi. Wato shine Allah ya saukar da wannan kissa din.
Wannan labarin ya taho ta hadisin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Anas bin Malik, akwai riwayar Albara'u bin Azib da sahabbai waɗanda sun ba da labari, wanda kuma labarin al-Imam Suyuti ya ce isnadinsa yana da kyau. Haka nan al-Imam al-Haythami cikin Majma'uz Zawaid yana juz'i na 6 shafin 131, inda zaka samu labarin yana da tsawo. Siratu Ibn Hisham yana juz'i na 3 shafin 214. Malamai da yawa sun kawo labarin yaƙin al-Khandaq a tafsirinsu, kamar al-Imam Razi, kamar tafsirin al-Imam al-Alusi Ruhul Bayan. Ibn Kasir shine wanda bai kawo labarin ba a cikin tafsirin shi, amma akasarin malaman tafsiri duk sun yi bayanin labarin abin da ya auku a yaƙin al-Khandaq. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi, in ka dubi fassaran aya ta 22 ta suratul Ahzab a tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, yana mujallad na 14 shafin 145, wato yana fassara inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, a lokacin da muminai suka hangi rundunonin kafirai sun iso, qalu sai suna cewa haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan fa shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alkawari, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya, wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Zuwan kafiran bai ƙara musu komai ba face daɗin imani da kuma miƙa wuya ga hukuncin Allah. Saboda haka yasa ba za ka samu mutane kamar sahabban manzon Allah ba, saboda ƙarfin imaninsu da maganar manzon Allah, abin da Allah ya faɗa musu, abin da Allah ya faɗa sun gaskanta, abin da annabi ya faɗa sun yarda. Shine Allah ya saukar da wannan aya a matsayin shaida, shi da kansa yana tabbatarwa ma zadahum illa imanan wa taslima. Zuwan kafirai bai ƙara wa musulmai komai ba sai daɗin imani da daɗin miƙa wuya ga hukuncin Allah. Kaga munafikai in sun ga kafiran sun taho da yawa, sun kai mutum 10,000, an zagaye Madina, ga makamai iri-iri, hankalinsu zai tashi. Amma musulmai la, sai ya ƙara musu imani da miƙa wuya ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisin Amru bin Auf al-Muzani wanda ya ce khataba Rasulullahi ama dhukiratil Ahzab, manzon Allah yayi huduba, ya ce masahabbai akhbarani Jibrilu alaihi salam, bayan addu'ar da yayi da aka samu ijaba, ya ce mala'ika Jibrilu ya ban labari anna ummati zahiratun alaiha, lallai al'ummata za su yi nasara, za su yi nasara wato akan manyan daulolin duniya. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya min, kamar wato da kusurul Hira, Mada'in na Kisra da daula ta Rumawa, duka mala'ika Jibril ya zai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, musulmai za su samu nasara akan waɗancan manyan dauloli. Sai manzon Allah ya ce fa abshiru bin nasri, don haka albishirinku da nasara. Saboda haka sai musulmai suka yi ta albishir da juna, suna cewa alhamdulillah mau'idu sadiqin id wa'adana bin nasri ba'da al-hasr. Gashi Allah ya mana alkawari za mu samu nasara bayan an mana ƙawanya, maimakon hankalinmu ya tashi sai Allah yana mana alkawarin nasara ma ta gaba. Fa tala'atil Ahzab, manzon Allah yana gama huduba sai ga rundunonin sun iso. Manzon Allah yana gamawa gashi sun iso. Shine sai musulmai suke cewa a haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, ga fa abin da Allah da manzo suke mana alkawari gashi ma har sun zo. Walamma ishtadda al'amru 'ala al-muslimin, lokacin da al'amari ya tsananta shine manzon Allah ya addu'a, wato ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Qama alaihi salam ala talli alladhi alaihi masjidul fath. Ba wai akwai masallaci ba ne a lokacin, a lokacin babu masallaci, a lokacin tudu ne kawai. Manzon Allah ya hau wannan dan tsauni yayi addu'a, kuma yayi wannan addu'a na kwanaki kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir. Daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a shi ake ce ma Masjidul Fath, saboda daga baya an gina masallaci kuma akan kira shi Masjidul Ahzab ko Masjidul A'la. Wa tawaqqa ma wa'adahu Allah minan nasr. Bayan wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Wato nasaran da Allah ya alkawari zai tabbata, Allah zai bashi nasara. Wannan labarin yana fiqhu sira, yana fiqhu sira, shine hadisi na 296, sahihu fiqh sira. Yana hadisin yana da rauni, amma wato yanda labarin ya taho cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an tona rami, manzon Allah yayi jawabi ga sahabbai, manzon Allah yayi addu'a, duk wannan ya inganta. Wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabur Riqaq, babu la Aisha illa aishul akhirah, shine hadisi na 4100. Kuma yana bayanin sa yana akwai littafin ma da aka rubuta da ake kira Al-Masajidu Saɓa waɗanda suke garin Madina, littafin Abu Jabir bin Muhammad Al-Ansari. Yana kuma Dalailun Nubuwa na al-Imam Al-Baihaqi, saboda yana daga cikin labarai da suke tabbatar da mu'ujizar manzon Allah. Saboda haka al-Imam al-Baihaqi ya saka wannan labari cikin Dalailun Nubuwa, dalilai da suke tabbatar da Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, ga abin da ya faɗa kuma ya tabbata, ya dinga ƙirga su a cikin littafin. Shine sunan littafin Dalailun Nubuwa, juz'i na 3, shafi na 434. Kuma yana Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallal na 7, shafin 146, yana cewa akhbarana Musa bin Ubaida, ya kawo hadisin Umar bin al-Hakam al-Ansari. Musa bin Ubaida ya ce na tambaye shi, shin hal salla Rasulullahi fi masjidil Fathi, shin manzon Allah yayi sallah ne a wannan masallacin alladhi yuqalu lahu Masjidul Ahzabi, Masjidul Fathi wanda akan kira shi Masjidul Ahzabi, shin annabi yayi sallah? Sai wannan ya ce lam yusalli fihi, annabi bai sallah a wurin ba. Wato addu'a yi, addu'a kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yanda yayi addu'a a yaƙin Uhud. Har ma al-Imam Ibn Abi Shayba ya kawo addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Fa kana min du'aihi: Allahumma lakal hamdu, la hadiya liman adlalta wala mudilla liman hadaita. Yana cewa ya Allah, yabo na gare ka, babu mai shiryar da wanda ka hukunta bata gare shi, kuma babu mai batar da wanda ka hukunta shirya gare shi. Wala muhina liman akramta, babu mai iya wulaƙanta wanda ka daraja shi. Wala mukrima liman ahanta, kuma babu mai iya daraja wanda ka hukunta kaskanci gare shi. Wala nasira liman khazalta, babu mai taimako ga wanda ka yi watsi da shi, wanda ka ƙi taimaka masa. Wala khazila liman nasarta, wanda ko ka bashi nasara to ba yanda za a iya samu kaskanci. Wala mu'izza liman azlalta, babu mai ɗaukaka matuƙar ka hukunta kaskanci gare shi. Wala muzilla liman a'azazta, wanda ka ɗaukaka shi bai samun kaskanci. Wala razika liman haramta, wanda ka haramta masa arziki babu mai iya bashi. Wala harima liman razakta, kuma babu mai hana mutumin da ka hukunta arziki gare shi. Wala mani liman a'taita, babu mai hana wanda kai masa kyauta. Wala mu'ti liman mana'ta, kuma babu mai iya bama wanda ka hana. Wala rafi'a liman khafafta, babu mai iya daga wanda ka saukar da shi. Wala khafida liman rafa'ta, kuma babu mai iya saukar da wanda ka daga. Wala satira liman kharakta, babu mai iya sutura ga wanda ka tozarta shi. Wala khariqa liman satarta, kuma wanda kai masutura babu mai iya tozarta shi. Wala muqarriba liman ba'adta, babu mai iya kusantar da wanda ka nisantar da shi. Wala muba'ida liman qarrabta, wanda kuma ka kusantar da shi babu mai iya nisantar da shi. Manzon Allah haka ya jejjera addu'o'in, summa da'a alaihim. Bayan yayi haka, wannan yabo yake ma Allah, ya ce summa da'a alaihim, sannan sai annabi yayi addu'a. Falam yusbih fil Madina kazzab min al Ahzab. A wannan riwayar yana cewa babu wani, wato gari bai sake wayewa ba daga cikin rundunonin nan face da kuma kafirai, face Allah ya tarwatsa su gaba ɗaya. Illa ahlakahu Allah, face Allah ya halaka su in banda Huyay bin Akhtab da kuma Banu Quraiza daga cikin Yahudawa, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni ya tafi ya yake su bayan an gama da yaƙin Al-Ahzab. Wanda wannan yana kama da addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a yaƙin Uhud, wanda yana kitabu at-takhrij, kitab sunna, hadisin 381. Sun yi ƙawanya wa Madina sati 3, daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarwatsa su, wanda yaƙin yanda suka nema su yi Allah bai tabbatar da shi ba. To a nan bisa ga la'akari da yanda labaran da suka zo, kana iya gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sallah yayi a Masjidul Fath ba. Iyakar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ce. Wannan gurin kuma a wannan lokacin ba masallaci ba ne. Manzon Allah ya addu'a, amma kasancewar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi addu'a, sahabbai suna ganin akwai wato falala daidai wannan lokaci, suna ganin akwai falala. Me yasa, misali, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi addu'an nan da safe ko da rana ko da daddare ba, sai yayi shi tsakanin azhar da la'asar? Wannan shine fahimtar Jabir. Don haka yasa kaga hukumar Saudiya take hana a kai ziyara waɗannan gurare din. Yana daga cikin bayanin Bin Baz rahimahullah, wanda yana fatawa islamiyya, juz'i na 2 shafi na 213, ya ƙirga wuraren da yake sunna ne idan ka tafi Madina ka kai ziyara: masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Quba, wannan duka wuraren ziyara ne. Sai ya ce wa ammal masajidu saɓa, amma masallatai guda bakwai, wa masjidul qiblataini, da masallacin qiblataini, wa gairiha min al mawadi', da sauran waɗannan masallatai allati yuzkaru fi yazkuru ba'd al mu'allifin fil manasik ziyarataha. Akwai malaman da suka rubuta littafai suna kwadaitar da akai ziyara waɗannan masallatai din. Sai ce fala asla li zalika, ba shi da asali, wala dalila alaihi, kuma babu hujja ma akan ziyartar waɗannan gurare din. Wal mu'min wal mashru'u lil mu'min da'iman huwa al ittiba'u duna al ibtida'. Abinda aka shar'anta wa mumini a koda yaushe shine zama mai biyayya, ba mai kirkiro wani abu ba. Saboda haka yasa kaga ma ake rufe masallatan, saboda kada ma mutane su tsananta wa kansu, domin mutum yakan so ya ce a to ga wurin da Annabi yayi, bari in je daidai wannan guri in roki Allah. To ba ainihin gurin ne muhimmin abu ba. Abu na biyu game da wannan hadisin, wato shine malaman hadisi ba su ittifaki kan ingancin shi ba. Akwai malaman da suke ganin hadisin bai inganta ba. To amma akwai waɗanda kuma suka inganta hadisin, kamar misali al-Imam al-Haythami a littafin Majma'u Zawaid yana babun fi Masjidil Fathi, shine hadisi na 5901, yana cewa rijalu Ahmad thiqatun. Sannan akwai malamin tarihi da ake kiransa a Sheikh Samhudi mai littafin Wafa'ul Wafa, mujallal na 3 shafin 830. Sannan akwai Abdulazim Al-Munziri rahimahullah mai littafin At-Targhib wa Tarhib, ya kawo wannan hadisin, yana juz'i na 2 shafin 180. Kuma akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani marigayi, shi ma ya inganta wannan hadisin, yana Sahihu Targhib hadisi na 1185. So malamai akwai waɗanda suke inganta hadisin, akwai waɗanda ba su inganta shi. Akwai waɗanda suke inganta shi, akwai kuma waɗanda ba su ingantawa. Abu na uku shine hatta waɗanda suke inganta hadisin nan ba sa kwadaitar da mu akan mu tafi Masjidul Fathi saboda mu je daidai gurin da manzo ya tsaya yayi addu'a mu yi. Babu wani malamin da ke cewa ai wannan, wato ziyaran Masjidul Fathi li ajli du'a fihi, saboda mutum yayi addu'a a ciki. Shi in ka lura da hadisin Jabir bin Abdullah, Jabir ya kiyaye lokaci ne, bai kiyaye wuri ba. Ka dubi hadisin nan, yace illa tawakhaitu tilka sa'a, wannan lokacin sai in nufe shi, sai in yi nufin wannan lokacin, ba in tafi wannan gurin ba. So idan aka ce wannan gurin ne, kaga wannan falala ce da iyakar musulmin da ya tafi Madina shi ya same ta. Amma idan aka ce lokacin ne fa, ai a duniya kowane gari akwai Laraba ko kuma akwai tsakanin azahar da la'asar, kaga kowa ya samu falalan. To shi Jabir abin da ya mana ishara gare shi ba wai tafiya gurin ba ne, La, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a shine muhimmi. Malamai na cewa Ibn Taymiyya a littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, yana juz'i na 2 shafin 344, ya ce laysa bil Madinati masjidun yushra'u ityanuhu illa masjid Quba. Babu wani masallaci a Madina wanda aka shar'anta mutum ya ziyarce shi sai dai masallacin Quba. Wa amma sa'irul masajid falaha hukmul masajid al'amma. Wato sauran masallatai duk hukuncin su ɗaya ne da irin masallacin garinku. Walam yakhussu annabi sallallahu alaihi wasallam bi itiyani. Manzon Allah bai ware wani masallaci a garin Madina yana tafiya yana ziyartar shi ba in banda masallacin Quba. Wali haza kana al-fuqaha min ahli al-Madina. Saboda haka hatta malamai sanannu da aka yi a tarihin musulunci waɗanda suka yi rayuwarsu a garin Madina, manyan malamai da aka yi, la yaqsiduna shay'an min tilka al-amakin illa Quba khassa. Ba sa dosar wani daga cikin masallatan nan da suke garin Madina sai dai masallacin Quba kadai. Sai ce wa hadal hadis ya'malu bihi ta'ifatun min ashabina wa ghayrihim. Wannan hadisin Jabir din akwai malaman da suka yi sun yi aiki da shi. Malamai waɗanda suke ganin hadisin ya inganta sun yi aiki da shi. Fa yataharrauna du'a fi haza, saboda haka suna kiyaye addu'a a daidai wannan lokacin. Kama nuqila an Jabir, kamar yadda aka samo labari daga Jabir. Jabir yana kiyaye lokaci a tsakanin azhar, addu'arsa a tsakanin azhar da la'asar, ta sai su ma suna yin haka. Walam yunqal an Jabirin radiyallahu anhu annahu taharra du'a fil makani. Kaji bayanin Ibn Taymiyyah, ya ce ba a samu labari Jabir yana tafiya gurin yayi addu'a bala, yana yin addu'a ne a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a din. Bal fi zamani, wato la'akari yayi da lokaci ba ainihi da wuri ba. Daga cikin malaman hadisi waɗanda suke kwadaitar da aiki da wannan hadisin akwai al-Imam al-Baihaqi, kamar yadda muka ce hadisin yana Shu'abul Iman a juz'i na 2 shafi na 46. Al-Imam al-Baihaqi ya ce wa yutaharra lid-du'a al-awqat wal ahwal. Yana da kyau musulmi ya riƙa ƙoƙarin neman dacewa da ijaba ta la'akari da wasu lokuta, wal ahwali da kuma wasu halaye, wal mawatin da kuma wasu wurare allati yurja fiha al-ijaba, waɗanda ake fatan za a karɓi addu'an bawa. Ba shakka akwai lokuta da suka samu albarka ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa ammal awqatu, game da lokuta waɗanda ya kamata musulmai su kiyaye ta wajen addu'a, ya ce fa minha, da farko akwai ma baina zuhuri wal asri min yawmil arbi'i. Ka riƙa ƙoƙarin yin addu'a tsakanin azahar da la'asar ta ranakun Laraba. Wannan lokaci ne mai albarka. Ya ce wa minha, sannan daga cikinsu akwai ma baina zawali shamsi min yawmil juma'a, daga lokacin da rana ta bar tsakiyar sama a ranar Juma'a ila an tagruba shamsi, har dai rana ta ɓuya, saboda an samu saɓani game da ainihin daidai lokacin ijaba ta ranar Juma'a, amma mafi inganci shine kusa da faduwar rana ne bayan la'asar. Yace wa minha, daga cikin lokutan akwai addu'a fil ashari, ka riƙa yin addu'a a ƙarshen dare, ka riƙa tashi ƙarshen dare kusa da fitan alfijir. Wannan lokaci ne wanda ke na da albarka, Allah yana karɓan addu'a, saboda dukkan su akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin malaman kuma akwai al-Imam al-Qurtubi har yanzu. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yana juz'i na 2 shafin 287, yana fassara aya ta 186 suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Yana fassara wannan aya. Al-Imam al-Qurtubi ya ce walid-du'a'i awqatun wa ahwalun yakunu al-galibu fiha al-ijabatu. Ita addu'a tana da wasu lokuta, tana da wasu halaye waɗanda galibi in kai ƙoƙari kai addu'a a waɗannan lokutan, akasari ya ce galibi za ka samu ijaba, in ji al'imamu Qurtubi. Sai ce wa zalika, waɗannan lokuta kuwa, sai ba da misalin su, ya ce ka sahari, Kamar ƙarshen dare kusa da fitan alfijir, wa waqtil fitri, da lokacin buɗe baki, wa ma bainal azani wal iqama, da kuma bayan gama kiran sallah kafin a tada iqama. Yace wa ma bainaz zuhri wal asr min yawmil arbi'i, haka kuma bayan azhar kafin la'asar, tsakanin azhar da la'asar ta ranar Laraba. Yace wa halati safari, haka nan in kana cikin tafiya, wal maradi, haka nan in baka da lafiya, in kana cikin jinya, wa inda nuzulil matar, lokacin da ruwan sama ke sauka, was safi fi sabilillah, lokacin da aka yi sahu za a yi yaki. Yace kullu haza ja'at bihi al asaru, duk waɗannan da ya ƙirga an samu labarai da suke tabbatar da ingancin su, wato a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga kenan malamai, manyan malamai da yawa magabata sun tabbatar da wannan abin da Jabir din yayi, kamar al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Qurtubi, kamar Ibn Taymiyyah da sauransu. Akwai littafin da aka rubuta, Fadailul Madinatil Munawwara, wani littafi da aka wani malami ya rubuta, Dr. Khalil Ibrahim Mulla, yana magana akan Masjidul Fathi. Yace wa huwa ahdul masajid sab'a al-ma'rufa fil Madinati al-munawwara. Shi wannan masallaci garbi Jabal Sal'in, yana yammacin dutsen Sal'i. Wa huwa al-masjid al-a'la fiha, shine masallaci na sama, fi shimaliha, yana ta arewacin wannan tsaunin. Wa min fada'ili hadha al-masjid, daga cikin falalar da wannan masallaci ya samu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam inda ma kanat gazwatul khandaq, lokacin da aka taho yaƙin al-khandaq, yaƙin da annabi da sahabbai suka tona rami a zagayen Madina, da fihi alal ahzabi, a wannan gurin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a wato akan rundunonin mayaka na kafirai da suka kawo hari, alladhina gazaw al-madina, fastajaba Allah subhanahu du'aahu, sai Allah ya amshi addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sara du'a'u fihi ba'da zalika mustahabba. Kaga shi malamin yana ganin addu'a a gurin abin so ne, illa dai la shakka galibin malaman sunna suna cewa ba a la'akari da addu'a a cikin masallacin. Hatta inna ba'd as-sahaba radiyallahu anhum idza hazabahu amrun, an samu wani daga cikin sahabbai idan al'amari ya rikice masa, al'amura suka dame shi, aw waqa'at lahu da'iqa, ya shiga wani kunci na rayuwa, tahayyana alwaqta alladhi istajaba Allah subhanahu wa ta'ala du'a nabiyhi, sai ya nemi wannan lokacin wanda Allah ya amshi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, fada'a fihi, sai ya addu'a daidai wannan lokaci, sai ya addu'a a daidai wannan lokaci, kaga ba a wurin ba. Fa yastajibu Allah subhanahu wa ta'ala lahu, sai Allah ya amsa mishi addu'ansa. Don haka yasa yin aiki da wannan hadisi ba laifi ba ne. Malamai da yawa sun tabbatar da hakan, ka yi addu'a ranar Laraba tsakanin azahar la'asar, lokacin ijaba ne. Allah ka amsa mana. Wanda yana cikin wato sharhin al'adabul mufrad na Sheikh Hussein Al-Awaisha, sharhu sahih al-adab, yana juz'i na 2 shafin 380, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya yi magana akai, yana cewa ko da sahabi bai yi magana ba, in ka lura da hadisin ma za ka gane, bare kuma gashi sahabi ya samu fahimta abin da wato lokacin nan da Allah ya amsa ma annabi addu'ansa, wanda ke cewa laisal khabaru kal mu'ayana, gani ya koriji. Don haka yasa ita wannan sunna ce ta abudiyya, in ji Albani, wato sunna ce ta ibada, wato sunna ce yana da kyau ka yi wannan addu'a din, ka riƙa yin addu'a a ranakun Laraba tsakanin wato sallar azhar da la'asar, lokacin yana da faɗi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wato abu na huɗu, matsala ta huɗu ita ce hattara game da wannan hadisin. Wato iyakar hadisin da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna wata falala da ta takaita ga ranar Laraba, wannan shine kadai. To amma Laraba ta yi kaurin suna ta wuri biyu. Da farko, akwai waɗanda ke sanya mata albarka ita kanta ranar.
Musamman idan suka ji wannan hadisi suka ce, sai su ce to lalle ko kaga ranar da za a tare a gida kenan. Domin zaka samu mutum idan yayi gini yana neman wace rana ya kamata ya tare a wannan gidan, sai a ce ka tare ran Laraba. Ai saboda Bahaushe ya ce wai Juma'a mai kyau daga Laraba ake ganewa. To wannan kalmar kanta, wannan kalma kanta kalma ce ta kafirci, don bayan da za a yi ka gane Juma'a mai kyau, saboda gaibi ne. Wato kalma ce da take da alaka da malaman duba. Don haka yasa wannan karin magana ba shi da kyau, haramun ne. Suna ganin da yawa, saboda haka za su ce maka ga ranar da za ka tare, kuma a sunnar Manzon Allah babu wata rana da ake tarewa, babu ranar da ba a tarewa, kuma babu ranar da ba a ƙaura. Allah bai sanya ma wata rana albarka bala. Lokaci ne wanda ya dace da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya kiyaye wannan lokaci, amma ba ranar ba. Wannan dalilin yasa Umar Amr bin Abdul Mun'im, wanda ke da littafin As-Sunan wal Mubtadi'at, littafin yana da muhimmanci. Wani littafi ne guda ɗaya da yake ƙirga bidiyoyi da al'adu marasa kyau da camfe-camfe. In ka dubi shafi na 297, ya ma kawo kamar bayani akan yin addu'a ga wannan, saboda yana cikin waɗanda ke ganin hadisin nan bai inganta ba, saboda yana daɗa ƙarfafa yaƙini da wasu ke da shi game da cewa Laraba tana da wata albarka na musamman. Shi wannan hadisi da muka karanta, in ka lura, kamar yana nuna Laraba tana da wata albarka. Saboda haka yasa da yawa malamai suke kin hadisin dan ma su kore wancan shirka da ake ma ita wannan rana din. Yace akwai hadisi da aka samu game da Laraba wanda ba shi da asali. Ma budi'a bi shay'in yawm al-arbi'a illa tamma. Babu wani abu da za a fara yin saran Laraba face wato albarkansa ya cika. Wato duk abin da ka fara shi a Laraba to zai yi albarka. Saboda haka zaka ga wani sana'ar sama yana so ya fara ta a wata rana, shago in zai buɗe yana so a gaya masa ranar da zai buɗe. Lala, babu wata ranar da Allah ya ware albarka ya sanya a ciki, babu. Wanda shine abin da al-Imam Sakhawi ya faɗa a littafinsa Al-Maqasidul Hasana. Al-Maqasidul Hasana littafi ne da ya rubuta wanda akwai magana ce za a samu wani mutum ya taɓa yi, sai mutane su ɗauka maganar tana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya rubuta littafin yana bayanin ire-iren waɗannan maganganu waɗanda ba su da asali. Ya kawo hadisin ma budi abi shay'in yawmal arbi'a illa tamma. Duk abin da aka fara shi Laraba to wato albarkansa za ta cika, ko za a samu wato iya wannan abin. Misali, in ka fara gini ranar Laraba to za ka iya gama ginin. In tafiya ce ka fara Laraba to za ka ƙarasa, za ka isa inda za ka. Sai ya ce lam aqif lahu ala aslin, ya ce duk iya bincike na ban ga asalin wannan hadisin ba. Saboda haka hadisin ƙarya ne, don akwai hadisan ƙarya da ake ƙirƙirowa. Saboda haka yasa samun ire-iren waɗannan littafan yana da muhimmanci. To ta nan gefen kenan, wato ita Laraba kamar yadda muka ce ta yi ƙaurin suna, akwai waɗanda sun ɗaukaka ta, saboda haka ba za a fara wani abu sai a ranar. To sannan kuma akwai hadisi da aka samu wanda ya ƙasƙanta Laraban har yanzu, shine hadisin yawmul arbi'a yawmu nahsin mustamir. Ranar Laraba rana ce ta rashin sa'a mai ci gaba har tashin kiyama. Saboda haka ake camfan Laraba din, wanda hadisin yana Kitabul Awsat na al-Imam Tabarani, al-Mujam al-Awsat, yana hadisin 796. Akwai ma hadisin Abdullah bin Abbas da aka hadisin da aka dangana ma Abdullah bin Abbas. Al-Imam Sakhawi ya ce kulluha da'ifa, duk ba su inganta daga manzon Allah ba. Yana silsilatu da'ifa hadisi na 1581. Don haka yasa duk wani wanda zai gaya maka Laraba tana da wata falala ko tana da wata albarka ko tana da rashin sa'a, to ka tabbata wannan bashi da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Uthaymin a littafin Majmu'u Fatawa Wa rasailihi a juz'i na 9 shafin 515 ya ce asali Larabawa a tarihi suna da camfi, suna camfin abubuwa da yawa, suna camfi da tsuntsu, suna camfi da lokaci, suna camfi da mutane. Wa hadha min shirki, ya ce wannan camfin ko shirka ce, kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya faɗa, camfi shirka ne. Wal insanu idza fataha ala nafsihi babu tasha'um, idan mutum ya buɗe ma kansa ƙofar camfi, daqat alaihi dunya, to duniya za ta kuntata gare shi. Wa sara yatakhayyalu kullu shay'in annahu shu'um, duk wani abu da ya gani sai ya camfe shi. Idan camfi ya shiga rayuwar mutum, hatta innahu yujadu unasun idza asbah wa kharaja min baytihi thumma qabalahu rajulun laysa lahu illa aynun wahida tasha'ama. Mutum ne ya fito daga gida, yana fitowa sai ya haɗu da mai ido ɗaya, shi ko asali mai camfi ne, sai ce al-yawma yawmu su'in, ce al-yawma yawmu su'in, wannan rana ce mummuna. Wa aglaqa dukanahu, inda ma ya buɗe shago sai ya kulle. Walam yabi, ba zai ci gaba da ciniki ba, walam yashtari, ko ba zai saya ba, ba zai sayar ba. Shine Ibnu Usaymin ya ce wal iyazu billah. Wa kana ba'dhum yatasha'amu bi yawmil arbi'a, ya ce tun a zamanin jahiliya Larabawa akwai waɗanda suna camfi da ranar Laraba. Wa yaqulu, yana cewa innahu yawmun nahsin wa shu'mun, rana ce mara sa'a. Saboda haka yasa zaka ga musamman Laraba da ta zo a watan Safar, wanda shi ake kiranta Larab gana ko, shi ma kafirci, cewa akwai wata musiba da ake saukarwa a wannan rana wanda ba shi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man yatasha'am bi shahr Shawwal. A zamanin da akwai Larabawan da suke camfi da watan Shawwal, saboda haka ba sa aure, ba a aure a watan Shawwal, la siyama fi nikahi. Saboda haka Aisha, Allah ya kare yadda sa gare ta, Aisha ta warware wannan camfin da Larabawa suke yi. Ta ce ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi aurenta a watan Shawwal ya aure ta, wa bana biha fi Shawwal, kuma a watan Shawwal ta tare. An ɗaura auren a Shawwal, ta tare a Shawwal. Fakana ta kulu, shine sai Aisha tana tambayan sauran matan, tana ma kishi da wannan, tana cewa ayyukun na kana ahba inda minni, waye cikin ku tafi sa'a fiye da ni, ni da aka bata canfi dalili na? Kaga an bata canfi ta dalilinta, ta dalilinta Annabi ya warware wannan canfi da Larabawa suke yi. Hadisin yana Sahihu Muslim. Shine Ibn al-Usaymi ne ce la ahad, wallahi babu wata cikin matan Annabi da ta samu sa'a kamar Aisha. Sai ya ce almuhimmu, babban abu a nan shine inna tasha'uma yanbaghi lil insani alla yatra lahu ala al-bal. Karka yadda ka buɗe ma kanka ƙofar canfi. Duk abin da ya shafi canfi kar ka yadda da shi. Da ka buɗe, shedan ya samu yanda zai mallake ka. Allah ka tsare mu. Li'annahu yankadu alaihi aishahu, fal wajibu al-iktida'u bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi shine kai koyi da manzon Allah haisu kana yu'jibuhu al-fa'l. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awa arashi, wanda arashi abu na alkhairi, wannan manzon Allah wato yakan sha'awarsa. Akwai hadisai akai kamar Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Amma abin da ya shafi canfi, manzon Allah yana hana mu, ya kuma tabbatar ma shirka ce. Ya faɗi wannan littafin sharhin Fathul Majid, shine Alqaulul Mufid, littafinsa sharhu Kitab Tauhid a mujallal nabi shafin 39. Abu na biyar wato shine yana da kyau mu kiyaye addu'ar camfi, domin camfi na da haɗari, yana shiga ran mutum, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, yana cewa shedan yana ƙoƙarin ya cusa camfi a zuciyarka, amma duk sa'ilin da camfin ne ya shigo ranka, to ka yi ƙoƙari ka yi riko da addu'ar manzon Allah. Da farko ka sani Annabi ya tsawatar akan camfi. Ya zo a hadisin Abdullahi bin Amr, manzon Allah ya ce man raddathu tiyara, man raddathu tiyaratu min hajatin faqad ashraka. Duk wanda camfi yasa ya fasa aikata wani abu, to wannan mutum ya yi shirka. Domin idan ka gama ginin gida, maimakon ka tare Laraba a kai Laraba ɗin nan fa ina jin ana ta magana akai, bari dai sai Alhamis.
To kaga camfi ya hana ka tarewa a Laraba. To wannan fasawan da kai, manzon Allah ya ce kai shirka. Allah ka tsare mu. Shine sai sahabbai suka ce me kafaran haka ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce an yaqula ahaduhum, duk sa'ilin da wani tunanin canfi ya shigo ranka sai kai wannan addu'a: Allahumma la khaira illa khairuka wala tayra illa tayruka wala ilaha gairuka. Duk sa'ilin da canfi ya shigo kai wannan addu'a, kana yi Allah zai kauda shi. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana silsilatu sahiha hadisi na 1056, da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 6264. Don haka Ibn Hajar ya ce wannan ya tabbatar da cewa camfi ba ƙaramin abu ba ne. Inna ma ju'ila zalika shirkan li'tiqadihim anna zalika yajlibu naf'an aw yadfa'u durra. Me yasa aka ce camfi shirka ne? Saboda kana tunanin abin da ka camfa ɗin nan a dalilinsa zaka samu wani alkhairi ko kuma zaka guje ma wani sharri. To kaga babu mai kawar da sharri ga dan adam sai Allah, babu mai kawo alkhairi ga dan adam wato sai Allah. Fa ka'annahum ashraku ma Allah ta'ala. Saboda ka in ka ce zaka tare Laraba, me yasa? Me yasa zaka tare Laraba? Laraba ke ba da alkhairi ko Allah? Allah shi ke sanya alheri a gida, shi ke sa albarka a rayuwar ɗan adam. Shi ko Allah nan yana nan Litinin, Talata, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Kaga me na cewa sai Laraba? Me dalili? Ba za ka taɓa samun wannan hadisin manzon Allah ba. Wannan ya zo cikin sharhi na Sunan Ibn Majah na al-Imam Suyuti, shi ma ya tsawatar akai, yana juz'i na farko shafi na 10. Haka nan sharhin Sunan Abi Dawud, Aunul Ma'bud, mujalla na 10 shafi na 405, da kuma Nailul Awtar na al-Imam Shawkani ya kawo wannan hadisin. Wato man raddathu tiyaratu min hajatin faqad asharaka, duk wanda ya fasa aikata wani abu dan camfi to yayi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. So mutum ya kudurta cewa akwai wani abu da zai iya amfana da shi ko ya cutar da shi, ya kudurta cewa abin yana tasiri, wannan shirka ce. Li'annahum ja'alu laha asaran fil fi'li wal ijadi, a cewar al-Imam an-Nawawi, shi ma yayi magana akai a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 14 shafin 471. Saboda mutum ya sanya wani abu yana iya samar da alkhairi sabanin Allah subhanahu wata'ala. Haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Miftahu Daris Sa'ada shi ma yayi magana akan canfi, yana mujallal na 3 shafin 311: wa man imtana'a biha amma azama alaihi faqad qara'a baba shirki bal walajahu wa bari'a min at-tawakkuli ala Allah. Duk mutumin da ya riga ya karɓi camfi, to wannan yayi ban kwana da tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya buɗe ma kansa ƙofa ta tsoron wani Allah, tsoron wani wanda ba Allah ba. Haka nan al-Imam al-Munawi, Faidul Qadir, mujallal nabi shafin 342. Haka nan Sadiq Hassan Khan a littafin Ad-Dinul Khalis, mujallal nabi shafin 142. Malamai sun yi magana akai, suke cewa idan har ka yadda da camfi, to ayan nan ta suratul Fatiha dama baka tare da ita: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Allah kai muke bauta, kuma taimako dai wurinka kawai muke nema. Don haka wanda duk ya yarda da wannan, to shi da canfi babu mahada. Amma idan mutum ya dogara da ire-iren waɗannan abubuwa da mutane ke faɗa, to zai rabu da tauhidi, a waye gari mutum ba shi ba Allah bai ma sani ba. Allah ka tsare mu. Wal azmina, inji Ibn al-Usaymin sharhin Fathul Majid, al-Qawl al-Mufid, ya ce wal azminatu la dakhla laha fi ta'siri. Lokaci gaba ɗaya a sunnar Manzon Allah ba shi da tasiri a rayuwar ɗan adam. Lokaci gaba ɗaya ba shi da tasiri a rayuwar ɗan adam. Lam yaj'alhu shari'u sababan, Allah bai sanya wani lokaci ya zama sababi ba, la bi wahyihi wala bi qadrihi, fa innahu, duk mutumin da ya yarda da wannan yana iya zama mushriki. Saboda haka ko da zaka yi addu'an nan tsakanin azhar da la'asar, kana yin sa ne saboda me? Saboda koyi da manzon Allah, ba wai domin Laraba din ba.
Ba kuma domin azahar da la'asar bala. Ai akwai azahar da la'asar a kowace rana, me yasa ba a yi ba sai aka yi wannan addu'a a ranar Laraba? Saboda dai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine, amma ba don albarkan ita Laraba din kaɗai ba. Babu wata albarka da Allah ya sanya ma ita wannan rana sama da sauran ranaku wanda har za ka yi addu'a a ce an karɓa. Wa hadha min babi mudawatul bid'a bi bid'atin. Yana cewa tamfar ne mutum yana ƙoƙarin magance bid'a ya ɗauko wata bid'a. Kana ƙoƙarin kawar da wata damuwarka, sai ya zama ka dora ta akan wata damuwa. Abu na shida, wato asali abin da ya tabbata ma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Laraba wato ba ta da babu rashin sa'a a cikinta. Ga waɗanda suke ɗaukar Laraba rana ce da ba a samun sa'a a ciki. Akwai hadisin al-Imam Muslim wanda ya zo a babu ibtida'il khalqi wa khalqi Adam alaihi salam, shine hadisi na 2789, hadisin Abu Huraira. Yace akhadha Rasulullahi biyadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, inji Abu Huraira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu azza wa jalla at-turbata yawm as-sabt. Allah ya halicci turbaya a ranar Asabar. Wa khalaqa fiha al-jibal yawm al-ahad. Allah ya halicci duwatsu a ranar Lahadi. Wa khalaqa ash-shajara yawm al-ithnain. Allah ya halicci itatuwa da tsirrai a ranar Litinin. Sai manzo Allah ya ce wa khalaqal makruha yawm sulasa. Sai Allah ya halicci ababen ki a fassara guda, dan akwai waɗanda suke fassara al-makruha a nan ba wai abin ki ba. Allah ya halicci ababen ki na duniya gaba ɗayan su a ranar Talata, saboda duk abin da ranka bai so Allah shi ya tsara shi. Babu wani abin da ke aukuwa a duniyan nan ba tare da cewa Allah ne ya hukunta shi ba. Ranar Talata Allah ya tsara abubuwan da rai ke ki. Sai manzon Allah ya ce wa khalaqan nura yawmal arbi'a. Allah ya halicci haske a ranar Laraba. Sashi kaga Laraba da rashin sa'a ba su ma da alaka. Inda a ce ma karin magana sun mai da shi kan Talata, a ce Juma'a mai kyau daga yaushe za a gani, a ce daga Talata yana rashin sa'a, to idan ka samu sa'a to daga nan. Wa basta fiha dawab yawm al-khamis, ranan Alhamis aka warwatsa dabbobi kaf na duniya. Abinda zai baka sha'awa wato shine ka sani cewa Annabi Adam, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, khalaqa Adam alaihi salam ba'da al-asr min yawm al-jum'a. Sai a ranar Juma'a Allah ya halicci Annabi Adam. A ranar Juma'a din ma bayan la'asar. Sai manzon Allah ya ce fi akhiril khalqi, wanda ya nuna maka hatta sauro an gama halittansa kafin aka yi dan adam. Duk halittu Allah ya gama su ranar Alhamis. Annabi Adam an halicce shi ran Juma'a, Juma'a ma a ƙarshe bayan la'asar. Sai manzon Allah ya ce fi akhiril khalqi, yana cikin na ƙarshen halittun Allah. Fi akhiri sa'atin min sa'atil juma'a, aka halicce shi a sa'ar ƙarshe daga cikin sa'o'in wato Juma'a, fi ma bainal asr ila al-layl, tsakanin la'asar zuwa shigowar dare. Wannan inda ma a ce mutum zai ce to akwai wata rana wanda take babu sa'a a ciki, sai ka ce to Talata ne ko? Amma duk da haka sai malamai suka ce a'a, wannan tsarin halitta ne da Allah ya yi, ba wai haka ranakun suke a yau ba. Yana gaya ma ranar da ya fara wani abu, ranar Litinin aka fara wani abu, ranar Talata aka fara wani abu, amma ba wai haka ranakun suke har zuwa yau ba. Wanda ya zo cikin Ikmalil Mu'lim na Muhammad bin Khalifa al-Ubbi, mujalla na 7 shafin 193, ya ce al-muradu bil makruh al-mu'lim, duk abin da ke cutar da ran dan adam Allah ya tsara shi ne a Talata. Wala yalzamu min khalqihi fihi ikhtisasu wuqu'ihi bi. Ba wai dan an ce an tsara abubuwan da rai bai so a ranar Talata yana gwada cewa duk Talata haka take ba. A'a, an fara wannan abin ne a ranar Talata, baya nuna cewa Talatar haka nan take har zuwa yau. Wanda malamai sun ba da misali a nan da cewar inda a ce rana Sashin rana za a gane rashin sa'a, to sai a ce Talata ce ko? To alhali kuma ba hakan ba ne. Tarihi ya nuna cewa a shekara ta 11 daga hijiran manzon Allah aka yi mubaya'a masayiduna Abubakar, bi'atul amma, mubaya'a ta gaba ɗaya musulmai. Mubaya'a da aka yi masayiduna Abubakar yawmus sulasa, a ranar Talata aka mar, min gadi wafati Rasulillah. Manzon Allah ya rasu, washe gari aka yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar. Kaga kenan da sahabbai sun ɗauka ai kowace Talata akwai rashin sa'a, da ba a yi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar a wannan ranar ba. Kaga sahabbai ba su da wannan fahimta. Sannan malamai suka ba da misali da labarin da Ibn Kasir ya kawo a littafin An-Nihaya, Al-Bidayatu wan Nihaya, yana juzu'i na 7 shafin 31. Bayan Sayyidina Abubakar ya yi mulki, ya shugabanci musulmai, Allah ya kawo ajalinsa ya rasu, Allah ya ƙara masa yarda. To sai Ibn Kasir yake magana akan Sayyidina Umar. Wa fiha waliya Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar aka bashi shugabanci hijira na da shekara 13, saboda iyakar shekara 2 Sayyidina Abubakar yayi yana shugabanci. Ya shi Sayyidina Abubakar ya karɓi shugabanci hijira na da shekara 11, ya rasu a hijira ta 13. A wannan shekarar aka shugabantar da Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Shi kuma fa a wace rana aka mar mubaya'a? Yawmus sulasa, ranar Talata. Kaga Sayyidina Abubakar ranar Talata, Sayyidina Umar ranar Talata. Sayyidina Umar an masa mubaya'a wato watan Jumadal Akhira a ƙarshen sa, abinda ya rage ma watan ya mutu shine kwana 8. So wanda ya nuna masa habbai ba sa la'akari da waɗannan kwanaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ta wajen halittar Allah a matsayin cewa za a yi aiki da su. In an ce ranar Laraba rana ce da Allah ya halicci haske, baya nuna cewa duk abin da ka fara Laraba akwai haske. Lala, an fara haske halittarsa a ranar Laraba, baya nuna kowace Laraba akwai haske, baya nuna haka. Saboda haka sahabbai ba wannan ita ce fahimtar su ba. To amma idan ka tarar da miyagun malamai za su yi ƙoƙarin amfani da wannan don su duki hankalinka. Saboda haka sai a ce in zaka tare Laraba ranar da aka halicci haske. Allah ka tsare mu. To mu karanta hadisi na gaba. حدثنا علي بن المديني عن خلف بن خليفة الأشجعي قال حدثني حفص بن عمرو الأنصاري ابن أخي أنس عن أنس، wato hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina tare da annabi. Fada'a rajulun, sai wani mutum yayi addu'a. Anas yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum yayi addu'a. Fa qala, sai ya ce ya badi'as samawati, ya wanda ya kirkiro halittar sammai, ya hayyu ya qayyum, ya rayayye, ya mai tsayuwa da kansa, inni as'aluka, ina roƙonka. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai atadruna bima da'a, shin ko kun san da meye wannan mutumin yayi addu'a? Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, da'a Allah bismihi allazi, ya kira Allah da sunansa wanda iza du'iya bihi ajaba, idan an kira Allah da wannan sunan Allah yana amsawa. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yanda ya taho a Sunan Abi Dawud. Anas ya ce kuntu jalisan ma'a Rasulillah, na kasance ina zaune tare da manzon Allah fil halqa, a majalisi, muna zaune a majalisi. Wa rajulun qa'imun yusalli, wani mutum sai ya shigo yana sallah. Kaga kenan tana yiwa tahiyatul masjid ne. Falamma raka'a wa sajada, lokacin da ya gama ruku'insa yayi sujuda, jalasa wa tashahhada, ya gama sallar ya zauna yayi tahiya, summa da'a, sai yayi addu'a. Kaga har an ji addu'an yayi ta da ƙarfi. Sai ce Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi anna lakal hamda la ilaha illa anta, Saboda yabo ya cancanta ne gare ka, babu mai cancantar abota masa in ba kai ba. Almannanu ya badi as-samawati wal ardi, wato almannanu Allah kai ke da damar yin gori, dan babu mai damar yayi gori ga kowa in ba Allah ba. Ya badi as-samawati wal ardi, ya wanda ya kirkiro halittar samai da ƙasa, ya zal jalali wal ikram, ya mai ɗaukaka ya da yawan karimci, ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya mai tsayuwa da kansa, inni as'aluka, ina roƙonka. Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce, atadruna bima da'a, shin ko kun san abin da mutumin nan ya addu'a da shi? Faqalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, laqad da'a Allah bismihi alazim, lalle ya kira Allah da sunansa mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda idan an kira Allah da wannan sunan Allah yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, kuma idan an roke shi da wannan suna Allah yana bayarwa. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1494. So kaga in kana neman ismul a'zam da zaka roki Allah, gashi nan. Sahabbai ba sa ruwa, sahabbai ba su ruwa, duk alheri sun karantar da mu. Allah ka samu iya riƙewa. Wato wannan hadisin yana nuna cewar bayan ka kiyaye lokaci na ijaba, kuma ka kiyaye kalmomi na samun ijaba. Saboda wannan yana koya mana akwai wasu kalmomi waɗanda idan mutum ya riƙe su zai samu ijabar Allah. Amma hadisin Jabir fa, akwai wani lokaci wanda in ka yi addu'a za ka samu ijaba. Shine bayanin al-Imam al-Baihaqi akan cewa mu riƙa neman, mu riƙa riƙe ire-iren yanayi, kamar misali kalmomin nan da ana sai ba mu labari, muna da buƙata sai mu ɗauki wannan addu'a sai mu haddace, sai mu yi wannan addu'a. Kaga mun kiyaye wata kalma da aka ba mu labarin wani ya faɗa ya samu ijaba, kuma idan mu ma mun faɗa Allah zai amsa mana. Hadisi na ƙarshe, haddathana Yahya bin Sulaiman bin Nadla qala haddathana Ibn Wahb, Abdullah bin Wahab قال أخبرني عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير. Wannan ana kiransa Abul Khairi, baban alkhairi, amma ba asalin sunan shi ba ne. Sunansa Marsad bin Abdullahi, Marsad bin Abdullahi al-Yazani, shi ake kira Abul Khairi. Babu laifi a yi mutum alkunya da haka. Annahu sami'a Abdullahi bin Amrin, ya ji Abdullahi bin Amrin sahabi ne, yana ba da labari, ya ce ƙala Abubakarin radiyallahu anhu lin nabi, sayyidina Abubakar ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, allimni du'a'an ad'u bihi fi salati, ka koya min wata addu'a da zan riƙa yi a sallah na. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kul, ka riƙa yin wannan addu'a, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, ya Allah lalle na zalunci raina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, kuma babu mai gafarta zunubai face kai, faghfir li min indika maghfiratan, ka gafarta min ita wata gafara daga wajenka, wato gafarar da nake nema daga wajenka, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ne mai yawan gafara, kai ne mai yawan jin kai. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a wani babi da ya masa suna afdalul istighfari. Afdalul istighfari, wannan shine kalmar istighfari mafi falala. Me yasa ya kira wannan kalmar mafi falala? Saboda sayyidina Abubakar aka koya ma. Kuma wannan kamar yadda muka faɗa a baya ya nuna mana cewa ita addu'a ba iya larabci ba ne. Inda iya larabci ne, sayyidina Abubakar ba zai nemi annabi ya koya mar ba, saboda tuni ba larabe ne. Ashe addu'a tana da buƙatar ƙwarewa wajen sanin kalmomi, domin ba kowace kalma za ka faɗa ma Allah ba ka yi laifi ba. In mun lura, ba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba, hatta sarakuna da masu mulki, in za ka je gabansu sai ka yi lissafin kalmar da za ka faɗa don ka tsira. To bare Allah mahaliccin kowa da komi. Allah Tabaraka wa ta'ala idan za ka roƙe shi kana buƙatar kiyaye kalmomi, kar ka zama mai laifi gare shi.
To babu wanda ko ya fi mu kiyayewa fiye da manzon Allah. Ba wanda ya fi mu sanin Allah kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sayyidina Abubakar zai ce, ya Rasulullah, koya min addu'a. Idan sayyidina Abubakar zai ce manzo ya koya mar addu'a, wallahi ni na daɗe ina faɗin wannan. Kai wani ilimi ne da kai da zaka rubuta ka tsara addu'a ka ba mu wani? Wani ilimi ne da kai? Yaya za mu tsara ma kanmu addu'a akan shi? Yasa al-Imam Ahmad yake ce shi a fahimtarsa ba za ka taɓa yin wata addu'a ba sai ta manzon Allah. Baka da iko, baka da ikon tsarawa, don duk abin da kake nema yana cikin addu'o'in manzon Allah. Kana neman gida, kana neman mata, kana neman arziki, duk abin da kake so in ka dubi hadisan manzon Allah, addu'o'insa, zaka ga addu'an da ta dace, sai ka ɗauka kawai kai. Zuciyarka kuma Allah ya riga ya sani. Sayyidina Abubakar da ya roke shi, sai manzon Allah ya ce to ga addu'an da zaka yi. Wannan yasa al-Imam Bukhari ya ce afdalul istighfari, wato yana magana akan mafi falalan istighfari, sai kawo addu'ar Sayyidina Abubakar. Sannan al-Imam Muslim shi ma ya kawo shi, yana babu istihbabi khafdi sauti bizikri, shine hadisi na 2705. Manzon Allah ya koya masa na Abubakar ka nemi gafaran Allah, bai ce ka roki duniya ba. Sai na Abubakar ya ce koya min addu'ar da zan yi a sallah, sai manzon Allah ya koya mar neman gafara. Domin idan ka samu gafaran Allah, duk ni'imar da baka ma santa ba Allah zai baka. Kaga hikimar kenan. Saboda haka manzon Allah bai koya mar ka roki kaza Allah, sai ce ka nemi gafaran Allah. Kuma gafaran, Allahumma inni zalamtu nafsi, kai ikirari ma Allah ka cuci kanka. Wato Allah bai zalunce ka ba, ka zalunci kanka, ka yi laifi, laifin ma ba kaɗan ba, ka nuna kai mai laifi ne, zulman kasiran, wala yaghfiru dhunuba illa anta, kuma ka yadda babu mai gafarta laifi sai Allah. Sannan sai ka ce faghfir li min indika maghfiratan innaka antal ghafurur rahim. Idan har ka samu gafaran Allah, to duk ni'imar da kake nema da wanda ma baka santa ba, Allah zai baka a duniya da lahira. Allah ka gafarta mana laifukan mu. Allah ka sa muna cikin masu cimma ni'imar da ka tanada mu bayinka a duniya da kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.